Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da yawancin kwana masu albarka. Malam, mace ce aka yi mata aure ba don tana so ba, dalilin wanda take so na asali ba shi da halin da zai yi aure a wannan lokaci. To daga baya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore masa yadda zai. Gashi tana gidan aure, amma kullum suna yin maganganu ta hanyar waya. Yana son ta, tana son sa. Tana ce yana gaya mata cewa ta yadda za ta yi ta fito, shi kuma ya aure ta. Wancan ɗin ma ba son sa take sosai ba. To Allah gafarta malam, menene matsayin abin da suke shiryawa a ƙasa?
To wani abin da suke shiryawa mugayen laifuffuka ne guda uku. Mugun laifi na farko shine tattaunawa wani ƙato da mata aure, tunda ita yanzu mata aure ne, shi wani ƙato ne daga waje.
Allah gafarta malam.
To ci gaba da tattaunawa da mata aure a wannan yanayin, to babban laifi yake aikatawa. Sannan na biyu yana takhabib. Abin da ake kira takhabib shine mutum ya hurewa mata kunne, mata aure kunne, cewa ta kashe aurenta shi ya aure ta. Annabi alaihi salatu ya la'anci duk mutumin da ya ziga mata aure ta fita daga ɗakin mijinta don ta aure shi. An tsine masa.
Assalam.
To kaga tsinanne kuwa na farko ba zai albarka ba. Sannan kuma yana neman aure a cikin aure, ma'ana yana zuwa wajen suna magana da mata aure akan ta kashe aurenta shi ya aure ta. To kaga wannan yana da hatsari. Sannan ya duba in yana da imani da Allah, da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da imani da musulunci. Annabi alaihi salatu ya ce kakka nemi aure akan neman auren dan uwanka. To ina ga kuma ka nemi aure akan matar dan uwanka Take cikin ɗakinsa.
take cikin ɗakinsa. Wane mutum?
Kaga hatsarin da yawa. So da haka kuma kai ba za ka so a yi maka wannan abun ba.
Gaskiya ne.
To bai kamata kai wa wani ba, ko da ta yi buga masa waya sai ya kashe, ce gaskiya yanzu alaka ta da ke babu, kin yi aure, Allah baki zaman lafiya, ni kuma Allah ya sa in samu wata. In ita ce bisa raɗin kanta ga ta iya zama wata bijirewa mijinta ya sake ta, ka je ka aure ta, wannan wani abu ne daban. Amma kuma abin da zan gaya masa, ko da ma ta kashe auren ya zo ya aure ta, auren ba zai albarka ba, saboda an ci amanar wani, an ziga mata wani ta kashe aure, yana matsayin ƙato kwarto ya yi magana da mata aure. Duk waɗannan laifuffukan ne za su yi ta bin sa hakan zuriyar da za su haifa.
Assalam.
Saboda tunda ba ita kaɗai mace a duniya ba, in kyau gare ta za ka samu mai kyau, in addini gare ta za ka samu mai addini, in tsawo gare ta akwai dogaye, in fari gare ta akwai farare, in tilawa gare ta akwai masu tilawa. Duk abin da ya sa kake santa akwai wata mai irin wannan. Ƙara ka haƙura ka bar masa wannan tunda ya riga ya aura, kai ka je ka nemi wata.
Haka. To Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaka.